Jaruma Nobel TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Kucakar kishiya, babi na biyu. Amarin ya kasa magana domin abin Hamlat ɗin ya fara basa tsoro da har a ce za ta iya cakume shi. Hamlat ta ce, "Wai ba magana nake maka ba ne, ɗan gidan matsiyata?" A lokacin idan Aman ya yi jajir sannan ya cika da hawaye sanadiyar kiran iyayensa da sunan matsiyata da Hamlat ta yi. Gaba ɗaya rikicewa jikinsa ya yi har rawa yake. Da sauri ya ɗaga hannu domin marin Hamlat har ya kai fuskarta. Ita ko duk tsiwarta sai da ta yi shiru ta rufe ido domin tsorata. Shi ko Aman yana kai hannu ya tsaya domin ya yi tunani mai muhimmanci a rayuwarsa, hakan ya sa kawai ya zuciya ya fasa ya sauke hannun. Ita kuwa Hamlat tana nan ta kame domin jiran jin saukar mari. Sai ko ta ji shiru, ai tuni ta buɗe ido tare da galla ma Aman harara, sannan ta wuce ta bar falon. Aman yana tsaye amma ba abin da yake illa hawaye da yake zirarowa daga idanuwansa. Haka har hawayen nan ya kame, sannan shi ma ya shiga ɗaki ya ɗauro alwala ya yi sallah. Sannan ya ɗauko Alƙur'ani domin ya karanta ko zai ji daɗi a ransa. Ita kuwa Hamlat tana shiga sharar ɗakinta ta ɗauko waya domin kiran ƙawarta mai sa ta a hanyar 'yan bori. Ta kira kuwa aka ɗauka. Hamlat ta ce, "Hello sweet mama, ya ban ganki ba ne? Kin san faɗan matsiyatan ya dawo gari. Kuma baki min lectures ba, shi yasa ma ya sa tarba mai ɗan mutunci." Mama ta sheke da dariya sannan ta ce, "O Aminiya, ai ya ci a ce na miki free, kin fara karawa da naki." Hamlat ta ce, "Tab, ni dai gaskiya ki zo ko ba kya buƙatar abin ne?" Mama ta yi saurin cewa, "Ni na isa, ai dole ma na garzayo miki da kayan aiki." Hamlat ta ce, "Yawwa my sweet mama, sai kin zo." Mama ta ce, "Okay, bye." Washe gari da sassafe Aman ya shirya domin tafiya ofis, yayin da ita Hamlat ko tashi ma daga baccin bata yi ba. Aman yana kammala shirin sa ya nufi sashin Hamlat. Tun da ya nufi sashin yake jin wani irin mungun wari mai wagiza ciki. Yana tafiya yana toshe hanci. A zuciyarsa kuwa cewa yake, ƙazamiyar banza, sai shegen iya yi ba abin da aka iya. Sannan yana mamakin yadda take rayuwa cikin ƙazantar nan. Bai ma ga komai ba sai da ya shiga bedroom ɗinta, kasa haɗiye miyau yayi. Da ƙyar ya iya cewa, "Ke Hamlat, ta shiga shirya da wuri, yau muna da meeting ƙarfe 9." Hamlat bata ce komai ba, sai harara da ta gilla masa alamar ta ji ɗin. Shi ko daman kaman akan ƙaya yake, fite fita a ɗakin. Yana fita ko ya fara zabga amai, sai da ya lafa sannan ya samu damar fita. Ba inda ya nufa sai layin zana. Isarsa ke da wuya ya hango Ahalam ta fito daga gida ita da babanta za ta je makaranta. Ai kuwa sai rigima take mata akan sai ya siya mata chocolate. Baba ya ce, "Haba auta, kin san fa yau ban da kuɗi, kuma gashi ke ba za ki yarda ki taka a ƙafa ba, sai a mota, kuma sauran canjin kenan." Tuni Ahalam ta fara bori tare da cewa, "To ma ni na fasa zuwa makarantar, ka je kawai." Duk abin nan da ake idan Aman na kansu, sai murmushi yake wanda shi kansa bai san dalilin hakan ba. Ahalam ta ce, "La baba, ka ga wani mutum a can yana ta min dariya." Baba ya ce, "To ki rabu da shi, ina gaba da ke yake ba, mu tafi kar ki sa a miki duka." Ahalam ta ce, "Tab, ya sun sai ni ma na rama tun da ya min dariya." Shi ko Aman bai san mata gansa ba domin ya tafi duniyar tunaninta. A kullum in Ahalam za ta tafi school sai ta ɓata lokaci, ko da kuwa a wajen tsokana ne, sai sun fi 30 minutes a waje. Da gudu Ahalam ta ƙarasa wajen da Aman yake. Tana zuwa, Ahalam na zuwa ta kama kunnen Aman tana faɗin, "Wato kai baka jin magana ko? An ce ka tafi makaranta ka zo kana tsokana ta har da dariya ko?" Tsabar abin ya ba wa Aman mamaki, kasa magana yayi sai wata dariya da ta ƙara kubce masa. Ahalam ta zabga ihu tare da cewa, "Baba, ka ga mutumin nan ko?" Baba kan ma ya kasa motsi domin abin Ahalam mamaki yake bata. Aman ya daure ya ce, "Haba ‘yan mata, sake min kunnen mana, da zafi fa." A nan ne Ahalam ta sheƙe da dariya tare da faɗin, "Ashe dai ka ji zafi, daga yau ka kuma min dariya ai ko za ka kuma ne." Aman ya yi murmushi tare da cewa, "A'a, ai na ji zafi." Baba ya zo da sauri tare da cewa, "Ahalam, mun yi latti, ki zo ga abin hawa mun samu." Ahalam ta galla ma Aman harara sannan ta mai gwalo tare da bin baba. Baba ya juyo yana ba wa Aman haƙuri. Aman ya ce, "Ba komi ai." Sai da Aman ya ɗau lokaci yana tunanin Ahalam yana dariya sannan ya nufi hanyar ofis ɗinsa. Ahalam kuwa tana zuwa school ta ga an fara tara latti, ai tuni ta yi kalar marasa lafiya, tana tafiya da ƙyar.
Tana isa wajen ita ma ta yi kneel down. Ana ta duka, Uncle Salim ya zo kanta kenan ta fara kuka tare da cewa, "Sani fa ban da lafiya." Ta fara murgine-murgine a ƙasa. Duk ta sakar me da jiki da shagwabarta. Tuni Uncle Salim ya ce, "Oya to, tashi ki tafi aji, ai dama baki zo ba." Da sauri Ahalam ta miƙe, ta manta ma da ƙaryar rashin lafiyarta. Tana tashi tana yi wa 'yan wajen gwalo, sannan ta zura da gudu. 'Yan wajen sai haushi suke suna ƙunƙuni. Wasu kuwa sun ce sai sun mu Ahalam duka. Aman yana isa ofis ba jimawa suka shiga meeting. Sai da suka fara meeting sun kai minti 30 tukunna Hamlat ta isa, tana wani sheƙan ƙamshi, jikinta tas sai ƙamshi take, kamar ba ita ce ke rayuwar ƙazanta ba. Ta gyara jikinta amma gida a ƙazance. Tana tafiya tana yamutsa fuskarta kamar tana ƙyamar kowa, bayan kuma ita ce abin ƙyamar. Haka ta shiga ɗakin meeting ɗin cikin tafiyar ƙasaita tare da nuna isa. Ba wanda ta kula sai wajen zamanta da ta nufa. Aman ko kallon inda take bai yi ba don takaici. Su ko sauran ma'aikata sai gaishe ta suke, ita ko tana musu kallon raini. Aman ya ci gaba da jawabinsa, kowa na saurara, amma banda Hamlat domin ita chatting ɗinta ma take yi. Aman ya kalle ta ya girgiza kai sannan ya ci gaba da jawabinsa. A haka taro ya watse, kowa ya koma kan aikinsa. Ahalam sun fito break suna zaune ita da ƙawarta Hanan. Ahalam bata da wata ƙawa banda Hanan domin tsokanar ta ta yi wa jininsu ne ya zo ɗaya da Hanan ma ya sa suke shiri. Hanan tana matuƙar son Ahalam, duk da wani lokaci Ahalam na wulaƙanta ta, amma ba ta daina son ƙawar ta ba. Sannan kuma Hanan 'yar masu kuɗi, amma hakan bai sa ta guji Ahalam ba. Suna zaune suna cin kayan break ɗinsu. Sai ga Amra nan ta zo tana faɗin, "To 'yar matsiyata, wato ke school ɗin ma sai kin nuna halin talakawan ko? Ke kuma Hanan kina 'yar babban gida amma kina bin 'yar mai ƙosai gidan lakka." A lokacin Ahalam ta razana ta miƙe zumbur tare da cakumo Amra tana faɗin, "Ke wai ni sa'ar wasan ki ce, wato ke 'yar masu kuɗi ko?" Idan Amra ya ci ko ta yi zuru-zuru, Ahalam ta ƙara da cewa, "To ina gama kuɗin uban naki na sata ne? Kuma wallahi in kika ƙara ce min matsiyaciya sai na ci miki mutunci. Hanan, ta yani mu lakaɗa ma 'yar banza duka." Aiko Hanan da Ahalam suka haɗu suka dinga zabga Amra duka tun tana kuka har ta yi shiru sai nishi. Duk sun kumbura mata fuska an fasa baki. Students sun haɗu sai murna suke, yau Amra ta haɗu da wadda ta fita masifa. Sai ga wata malama nan da ƙyar ta samu ta raba su sannan ta sa su kneel down. Aka kira Uncle Salim domin musu hukunci, don ko ya fi kowa iya duka a makarantar. Don haka ma in ɗalibai suka yi laifi shi ke dukansu, amma saboda bala'i na Ahalam shi gudun laifinta yake don ya san tsagwarar rigimar gare ta. Yana zuwa ya ga Ahalam, ai kuwa sai da gabansa ya faɗi ganinta da ya yi a wajen. Ya ce, "Ahalam, ya dai lafiya dai ko? Ke da baki lafiya me ya kawo ki nan?" Ai tuni Ahalam ta shagwabe sannan ta ce, "In ba wannan yarinyar bace take zagi na, shine fa na fasa mata baki." Amra ta ce, "Kut, ni zaki ma sharri?" Uncle Salim ya ma Amra tsawa mai girgiza mutum, dukansu sai da suka razana, sannan ya ce, "Na san halinki sarai Amra, ba kya jin magana, ke ce baki da gaskiya, domin na san Ahalam ba ta da lafiya, ba za ta taɓa shiga harkar ki ba, don haka maza ki tashi ki bar wajen nan." Amra ya tashi tana tafiya da ƙyar, shi ko Uncle Salim ya ce, "Please sister, ki daina dukan mutane haka, kin ga fa wata rana in bana nan sai an rama musu abin da kike musu." Ahalam ta ce, "Kut, wallahi in ta ƙara min sai na fasa mata hanci." Hanan dai tana jin su ta yi shiru. Hanan dai tana jin su ta yi shiru. Tana ganin ikon Allah don ta san Uncle da Ahalam sai Allah. Uncle Salim ya ce, "To naji, ni dai tashi ki koma aji, kin ga tun da za aka koma." Ahalam ta ce, "Wallahi ba za na ajin ba, gida zan je abuna in ci kosai." Uncle Salim da ƙyar ya shawo hankalin Ahalam sannan ta yarda sai an tashi. Lokacin tashi yayi daidai da lokacin tashi daga ofis ɗin Aman da Hamlat. Ahalam tana tafiya tana tsokanar mutane. Direban su Hanan ya zo amma ta ƙi yarda ta bi su domin ta fi so tana tafiya tana tsokanar mutane. Aiko tana cikin tafiya ta ga wasu mutane na faɗa, da alama ma mata da miji ne. Mijin yana cewa, "Ke baki da hankali ko akan titin ma sai kin nuna halinki?" Kafin matar ta ƙara magana ya fara dukanta. Ahalam tana hango su ta zura da gudu tana zuwa ta ɗau katon dutse ta ɗane bayan mijin tana buga masa dutsen. Aiko kuwa tuni ta fasa masa goshi tana faɗin, "Mugu kawai, sake ta."
Ina jin zafi ko ya saki matar, ita kuwa Ahalam ta sauka daga bayansa. Matar tana ɗagowa ta ga jini a goshin mijinta, ta fara kuka tana, "Ke miye haka, wa ce ki fasa masa goshi?" Ta fara goge masa jinin. Ita kuwa Ahalam sai dariya take tana cewa, "Wa ya ce ka dake ta, ai gashi na rama mata." Matar ta biyo Ahalam da gudu, ai kuwa Ahalam kafa mai na ci ban baki ba. Tana gudun amma tana cewa, "Wawiya kawai, ta tsaya wani gardi na dukanta, na rama mata amma tana jin haushi." Har matar ta gaji da gudun ta tsaya, amma Ahalam bata tsaya ba. Ahalam ta jiyo tana mata gwalo, aiko sai gashi karab ta bige mai mangwaro. Mai mangwaro a ƙasa, mangwaro ma a ƙasa. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.